Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Halin da ake ciki dai yanzu dai dabannin matasa ne dai suke a fusace a jihar Kano ma baki ɗaya, ba ma iya unguwar Ɗorayi Ciranci ba, inda dai aka yi wa mata da 'ya'yanta mutum shida aka yi musu kisan gilla, inda aka jefa biyu a cikin rijiya, aka fasa kan ɗaya da keken ɗinki, aka caka mata wuka a tsakiyar ƙirji tare da kashe sauran 'ya'yan nata, wanda an kashe jimillar rai bakwai kenan a nan unguwar Ciranci. To sai dai a halin da ake ciki, a wasu bayanai da muke samu a yanzu haka dai, waɗanda suka fara aikata wannan ɗanyen aikan sun fara shigowa hannu. Kamar yadda masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da kuma irin yadda aka bayyana mana irin yadda abubuwan suka faru, da kuma irin yadda aka ji matar tana kiran sunan Umar, "Umar, karka kashe min ɗa, Umar, karka kashe min ɗa." Kenan ta san waɗanda suka aikata mata wannan ɗanyen aika-aikan, wanda hakan ne ma yasa suka kashe su gaba ɗaya, ba su bar ko mutum ɗaya ba, saboda kar ya bayyana ko kuma kar ya tona musu asiri. Sai dai tuni mutane sun ce sun ji tana kiran sunan Umar. Sannan kuma mutane suna ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su a cewa ta ya za a ce da misalin ƙarfe 11 a shiga cikin gida a kashe har rai bakwai, amma makota su kasa sani? Amma idan saurayi in ya ɗauko budurwa ya kai ta ɗaki ko kuma cikin gida, za ka samu makwabta sun san cewa an shiga da mace wannan gidan, amma sun gaza sanin ana iya kashe har rai bakwai a cikin gida, inda wasu suke tar da makwabtan unguwar, inda wasu kuma suke tar da 'yan unguwar ma gaba ɗaya. A ce da rana tsaka a je a kashe mutane har rai bakwai, kuma da rana, da irin kururuwan mutuwa, babu wanda ya ji, balantana a iya kawo musu ɗauki. Ku dai masu sauraro kawai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, da kuma irin kiranye-kiranyen waya da matar ta yi. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, da wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tawa mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A yanzu dai halin da ake ciki dai, a bisa wasu bayanai da muke samu akan cewa waɗanda dai suka yi wannan mummunar aika-aika inda suka kashe mata da 'ya'yanta mutum shida a nan unguwar Ɗorayi Ciranci da ke yankin jihar Kano Dabo. A halin da ake ciki dai wasu sun fara shigowa hannu, kuma kazalika ana ci gaba da gudanar da bincike kamar yadda suka aikata wannan mummunar kisan gurin kashe wato Fatima Abubakar, wadda ita ce uwar 'ya'ya mutum shida, wato babban 'yarta mai suna Maimuna Haruna mai shekaru 17, da kuma Aisha Haruna mai shekaru 16, da kuma Bashir Haruna mai shekaru 13, da kuma Abubakar Haruna mai shekaru 10, da kuma Faruk Haruna mai shekaru 7, sai kuma Abdulsalam Haruna mai shekaru 1.5. Wanda dai wato Abdulsalam Haruna mai shekaru 1.5 da Faruk ne aka tsinci gawar tasu a cikin rijiya bayan da suka kashe su, suka jefa gawakin nasu a cikin rijiya, sannan suka ɗauki keken ɗinki suka fasa wani kai, ita kuma uwar 'ya'yan suka caka mata wani abu mai tsini a ƙirji, tare kuma da yi wa sauran 'ya'yan nata kisan gilla. Sai dai wannan abun yana gagarumin matuƙar tada hankulan al'umma, inda al'umma da dama ke ci gaba da jefa albarkacin bakinsu da kuma jefa ayar tambaya akan cewa ta ya za a ce cewa a shigo cikin gida a kashe rai bakwai, kuma da rana misalin ƙarfe 11 zuwa 12 a wannan kisan, amma har makwabta su gaza kawo ɗauki, kuma alhalin cewa an ji matar tana kiran sunan Umar, "Umar, karka kashe min ɗa, Umar, karka kashe min ɗa." Kun ga kenan waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aika-aika an riga da ta ma san su waye suka aikata mata wannan ɗanyen aika-aika. To sakamakon dai ba su bar kore ɗaya a raye ba, shi yasa dai aka gaza samo asalin bayanan da wuri, inda wasu da dama ke ci gaba da magana akan cewa da a ce mutum ne ya ɗauko budurwa ya shiga da ta cikin gida, da tuni makwabta sun sani, amma saboda kisan kai makwabta sun nuna kamar ba sani ba. Sai dai kuma akwai wani comment da muka tsinta a shafin kafafen sada zumunta inda yake yawo akan irin yadda wato wata mai suna Hafsat Yusuf ta yi wasu bayanai, duk da dai ba mu da tabbaci akan cikakken wannan bayanai da ta yi akan cewa bayanan nata hakan ne ko kuma ba hakan ba. Kamar dai yadda kuke gani, inda ta yi comment akan cewa makotanta fa ba sa nan, sun yi tafiya, kuma wannan rigimar dangi ce, ƙanin mijinta ne shine Umar, babansu ɗaya, an kashe mutane da dama a dangin saboda gado, kamar yadda muka tsinci wannan comment ɗin. Amma za mu bibiyi asalin zancen mu ji shin wannan rigimar ta gado ne, kuma shin an taɓa kashe wasu mutane a cikin danginta akan saboda maganar gado? Duk dai wannan tasha tamu mai suna Giro 24 TV za mu ci gaba da bincike. Amma kuma ga wasu Bincike da muka inda muka tattauna da waɗansu wanda suka bayyana mana irin yadda wannan mummunar aika-aikan lamarin ya afku.
Ce ke Fatima tana can, ke waye ki ta kira bata same ki ba, za a kashe ta ita da 'ya'ya. Na ce wani irin za a kashe su, Rahama? Sai na gigice, hankali na ya tashi, na rasa ma me zan yi. Shikenan sai na kirawo, sai na ce mata kin ga waya ta ba kati, na ce ta kirawo dan uwana wana, aka gaya mai, aka kirawo kanina shi ma aka gaya mai, aka ce duk su sauri su taho. To I, da dan nisa tsakanin mu, da sai an hawa abun hawa.
shi nisa ne tsakanin ku?
Ashe ta kira dan autan namu ma ƙaramin, shi ya riga ya yo gamma daga kiran sama shi har ya zo ya tada gidan a kulle. To sai dai ta haɗa mutane sanda aka zo, kafin ya zo ma shi ma an yi abin da aka yi, sai aka kashe su. Su shida ne.
A wanne yanayi kuka gansu da kuka?
Wallahi ba a bari na gani ba. Karamin dan ne da aka yanka shi, aka na gan shi akan kujera aka sa shi cikin rijiya, shi kaɗai na gani.
To kamar lokacin da kuka samu wannan labarin, yaya kuka ji?
Gigita dai ga ta nan, ba nutsuwa, ba kwanciyar hankali, tashin hankali. Kun gani ba na farko ba ne wannan, na uku kenan a cikin dangin namu aka yi mana.
Akwai wanda ya taɓa faruwa a Tudun Yola, yana da alaka da wannan?
Wayancan ma an yi man dai, mun bawa Allah shi ma wanda aka yi man ɗin nan.
To amma lokacin da ta kira, ba ku ji tana faɗan ko suwa take zargi ko kuma wanda suka zo su kashe kan ba?
To ni dai wallahi nan dai da ke cikin mutane ne, ba zan ce ga wadda ta faɗi labari ba. Wadda ta faɗi labari ta ce wai ta ambaci suna, tana cewa wai ko Umar Umar haɗa kai a kashe din. To ni dai kawai abin da na ji, an ban san ma wadda ba zan ma iya kawo maka ma wadda ta faɗi wannan maganar ba.
Yanzu me kuke fata?
Na?
Me fatan ku?
Mu fatan Ubangiji Allah ya toni asirin su, Allah ya saka musu.
Da take gaya min sai nake cewa to shikenan, ba matsala, daman wayar ta zan je in kai gyara, sifika ce za ta lalace. To na je Sharaɗa, na je na siyo ƙarfe, na dawo. To da na dawo din shine sai ta kira ni, yana ji kiran a layin nata na yayatawa.
Yaushe?
Yau kenan.
Wajen ƙarfe nawa?
Wajen ƙarfe 12 dai haka. To da ta zo kurin sai na ci daga waya, sai nake cewa me ya faru? Ta ce dan Allah ka kira dangi kowa da kowa ka gaya musu akwai matsala a cikin gidan nan. To abin da na fahimta, na ɗauka ko yaro ne ko jini ne mai ƙasa ko kuma malaria ce ta ɗan jijigayi. Sai na zo nake cewa matsala ya ce ta gari. Na tuwo da gudu na kira yan uwana, na fara sanan musu da cewa akwai matsala.
Daga wace unguwar?
Daga nan Sharaɗa, daman Sabon Gida nake ni, kuma na je Sharaɗa ne, sai na taso sai na taho. To da na taho nan ɗin sai muka hau mai ɗan sauyin ce mai ja'yan, sai ya hau, muka hau gefe muna sauri da shi. Sai nake ce mai ban san me yake wakana ba akan lamarin yayatawa. Sai yake muka tafi, sai muka zo, sai ya ce me ya faru ne? Sai ƴan uwata, wannan ƴan uwata ita nan Rinji, to akwai makociyarta sunanta Rahama. Sai ta zo take ce min, Rabi, na ce na matsala ce fa a gidan nan sosai.
Sun gaya muku wace irin matsala ce ko wanda suka zo?
Sun gaya min za ce wai kashe ta za a yi, ta kira ta a waya ta ce kashewa za a yi. To da ta ce kashewa za a yi, sai na ce cewa kashe ta, na ce inna lillahi wa inna raji'un. Na tuwo da gudu muka sori muka tuwo.
Da kuka zo ne kuka gani?
Ma muka zo muka ga layin nan gaba ɗaya ba kowa. To da na zo sai muka zo za mu fara buga, sai mai dan sauyin ya ce kar ka sake ka buga gidan nan yanzu, mu fara zuwa mu gaggaya mu kururuwa mu tsaya a nan layi. Sai muka je muna faɗa, ina kewaya kowanne raba mu huɗu, Allah ya sa muna zuwa kowanne ɗaya kwanoni guda huɗu.
Da kuka zo gidan a rufe yake dama?
Gidan da muka zo a rufe yake, an rufe shi. Yauwa, da alama kamar da mutum a cikin gidan. To da muka zo sai muka kewaya baya, sai na hau, na haura, na riƙe gate ne, na hauro ta nan, sai na tsaya a sama. Sai ke cewa yan kwamiti haka yi suka zo suke cewa kar ka sake ka shiga gidan nan, kar a zo a samu matsala, suna ciki su karka. Sai na ce mai ai ni ma tsaya nai. To dama a garin kewaya da zan yi sai yara suke cewa ga wani nan, ga wani nan.
Ana nuna ka?
Ana a shi wancan wannan kamar wannan aka ce gayi nan, gayi nan, sai aka ce yayi nan gabas.
A saman kwano kenan?
Ta saman kwano kenan. Kuma ina zuwa sai na ga tsani a jingina a jikin nan. Sai da na zo sai na ji na zuwa sai na leƙa, sai na gansu gaba ɗaya kafafuwansu ba mai motsi.
Kamar mutum nawa ka gani ba?
Kamar gaban ya ce kafafuwan na ga kamar kafafuwan mutum uku, da uwar da yaran guda biyu. Shi ɗaya namijin sai da na shigo cikin gidan sai na gani a nan gefe. Amma abin da ya ban mamaki, dusar kaji na gani a tsakar gidan nan. Kuma ranar Juma'ar da na zo, dusar kajin nan tana cikin nan ɗaki guda biyu ne ko uku ne siya siya aka ajiye su. To abin da na ɗauka a nan kamar rigima daga kan Kaji ne ko wanne ya zo zai ɗauka, ta ce ba zai ɗauka ba, ko kuma akasin haka, ba zai wuce dai kamar akan kiwo ba ne.
To amma ta faɗi suna ko ta kama sunan wanda suke zargi?
Shi dai yanzu dai ni dai ban ji ta faɗa ba sanda ta kira ni, amma ita Rahama ta ce wai ta kira wai sunan Umar, yanzu kai za ka kashe ni, Umar kai za ka kashe ni, abin da ce makota kuma sun ji an ce ta Umar, Umar za ka kashe shi.
Yanzu gaba ɗaya mutum nawa ne abin ya faru da su?
To yanzu dai ga iyasi an ce ba a ga mutum ɗaya ba, gaba ɗaya mutum an gan shi.
Waye ba gani?
Mutum shida ne gaba ɗaya ne ya kai wannan, bakwai kenan gaba ɗayan su.
Kai a wanne ne ka gansu?
A gani yanayin da na gan su jina-jina gaskiya. Ɗaya ma ni da na gani an fasa mata kamar kwakwalwarta ne ko menene, ɗayan kuma na ga kamar an buga mai keken ɗinki, an bubbuga mai aka, kuma keken ɗinkin nan kaga a cikin ɗakin nan yake, amma na gan shi a ɗakin gari.
Menene sunan ka kai?
Ni suna na Rabi Abubakar.
Ya kuke?
Uwa ɗaya muke uba ɗaya, ni ne ɗan autansa a ciki.
Ya sunan ta ita wadda ta rasu?
Ita sunanta Fadima.
To kun ga alamun makamin da aka yi amfani da shi ko wani abu?
Gaskiya ni da shigo ban ga alama ko makami ko wani akasin haka a cikin gidan nan ba.
Mun gode. Allah ya kiyaye. Kai. Amma Allah ya tsine wa
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
Wannan dai shine kamar yadda muka tauna da wasu makusantan ita wato marigayiya wanda aka kashe mata, wanda aka kashe ta tare kuma da kashe 'ya'yanta rai shida. Tabbas dai wannan al'amari da ya faru a yankin jihar Kanon Dabo ya gagarin matuƙar tawa dubbannin al'umma hankali, inda mutane ke ci gaba da laifin ganin makwabtan da kuma 'yan unguwan ma gaba ɗaya, inda kowa ke ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayoyin, inda wasu gani ma suke kamata ya ce makwabtan gaba ɗaya duk a haɗa sa tattara su a je su ma a hukunta su, inda wasu ma gani suke hatta 'yan unguwan ma gaba ɗaya kamata a kwashe su a je a tattara su ma a je a hukunta su. Ta yaya za a ce da rana? Wace irin unguwa ce inda wasu ke ganin cewa kwata-kwata ma wannan unguwar kamata su fara jin kunyan kawunansu? Ta yaya za a ce ba da daddare ba, da rana misalin ƙarfe 11 a shigo cikin gida a yi wa mace da 'ya'yanta har mutum shida a yi musu kisan gilla, kisan walakanci, har a jefa wasu gawakin a rijiya, amma wai a ce a gaza jin wanda zai ji kururuwarsu ko kuma a gaza ganin wanda zai kalle su har lokacin da suke gudu? Sannan a wasu bayanai da muke samu a daidai lokacin da mijinta suka karaso shi da wani mai adaidaita sahu, domin ta kira mijinta tana bayyana kan cewa za a kashe ta, inda mijin ya gaggawan zuwa. A daidai lokacin da ya zo ya samu an riga da an kulle kofan gidan. Kafin a yi yunkurin ɓalla kofan gidan, an hango wani a sama ya leko, da ya ga alamun mutane suna yunkurin ɓalla kofan gidan za shiga cikin gidan, inda nan take ya dira cikin gidan suka gudu. Bayan da aka shiga cikin gidan an nemi su sama da ƙasa ba a gansu ba, hatta makwabta da aka shiga makwabta da kangwayen da suke kusa duk an dudduba ba a gansu ba. Wanda abin ya ƙara ɗaure al'umma kai, ta aka yi suka aikata wannan ɗanyen aikan har suka iya samun damar guduwa a cikin wannan unguwar ba tare da matasa sun kama su ba. To a yanzu dai a halin da ake ciki da duk da rundunar 'yan sandan jihar Kano ba su bayyana mana mutanen da aka kama ba, amma kamar yadda Haruna Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana kan cewa ana samun nasara kuma alhamdulillahi, amma ba za a iya bayyanawa ba saboda dalilai na tsaro. Shi yasa ba za a iya bayyana waɗanda suka shigo hannu ko kuma a'a a fara ji daga bakin su tun yanzu ba. Amma masu sauraro, ku ci gaba da bibiyan mu, zuwa an jima kaɗan insha Allah za mu kawo muku waɗanda aka kama da kuma sunayensu da kuma hotunan su gami da bidiyoyinsu da kuma irin yadda aka tattauna da su insha Allah. Domin halin da ake ciki da yanzu dai rundunar 'yan sandan jihar Kano sun dukufa suna gudanar da aiki, dole dole sai an samu an tona asirinsu kuma sai gaskiya ta fito, domin wannan ba shine karon farko da wannan aikakan ya afku ba, amma gaskiya wannan din za mu ce ya fi muni. Sannan kuma halin da ake cikin yanzu mu ma wannan tashar tamu mai suna Giro 24 TV za mu ci gaba da bibiya da kuma ƙoƙarin binciken iyalanta domin mu ma mu ƙara samu wasu labarai kamar yadda za mu zo mu watsa muku. Muna roƙon Allah da Allah ya jikanta. Sannan masu sauraro, tabbas wannan al'amari ba sai mun ce muku komai ba a ɓangaren shawara, domin wannan al'amari ya zama dole kowa ya ɗauki izina, kowa ya san wani irin rayuwa zai dinga yi. Kuna gani fa a cikin gari kamar ƙwaryar Kano, unguwa Ɗorayi Ciranci, yadda yake da tarin mutane, amma har a shigo a yi wannan aika-aika a fita ba da bindigu suka zo ba, balantana a ce sun zo sun buɗe wuta ne sun tarwatsa mutane kamar yadda yake faruwa a ƙauye, a ce mutanen cikin gari amma a gaza kai ma wa'innan mutane ɗauki. Duk da dai idan ƙaddara ta zo, kuma kazalika idan abin da Allah ya ƙaddara, idan ajali ta zo, duk yadda za a yi dole fa sai wa'innan mutane sun mutu. Za mu iya danganta lamarin da cewa ajali ne.
Domin idan ajali ya zo dole sai an mutu, tunda wasu sun bayyana kan cewa sun ji matar tana kiran sunan Umar. Amma kun ga da yake ajali ne ya riga ya zo, ba su iya kai ɗauki ba, kuma sannan su ma ba su iya kururuwa a kai mata ɗauki ba, saboda mai ajali ne ya riga da ya zo. Kuma abin da rana tsaka ya faru, sannan an ce ta yi waya da mijinta. Kun ga da ajali ya zo, me ya kamata mijin ya yi? Shi ma sai ya kira wasu, idan ba sa nan su kira matayensu, matayensu fito su yi kururuwa. Dole ba za a rasa mazaje a unguwar ba. To amma me, saboda ajali ya riga da ya zo, idan kwana ya ƙare babu wata dabara, babu wata wayo, dole idan kwana ya ƙare sai an tafi. Sannan kuma ku duba fa, saboda ajalin ne ya riga da ya zo, ‘'ya'yan tafi guda biyu maza suna karatu ne fa a makaranta, suka ce bari su je gida su ci abinci da misalin ƙarfe 11. So gaya wa malamin su bari su je gida su ci abinci, kamar yadda malamin makaranta ya tabbatar, sun ce bari su je gida su ci abinci. Tafiyan su gidan kenan, sai dai kawai aka sanar da makarantar ga abin da yake faruwa. Kun ga kenan Allah ya riga da ya kaddara akan cewa dukan su bakwai a lokaci ɗaya a rana ɗaya za yi ajalin su. Kuma Allah ya kaddara kan cewa ba mutuwa za su yi ba, kashe su za a yi, ajalin su za a yi. Tunda suna makaranta fa suka ce za su je su ci abinci. Kun ga kenan da a ce karan kwana bai zo ba, da ajali bai zo ba, da su da suke makaranta ba za su ce za su da gida cin abinci da misalin ƙarfe 11 ba. To amma saboda Allah ya riga da ya kaddara hakan ne za ta faru, ya sa hatta waɗanda suke makaranta ma su ma suka bar makaranta suka dawo gida, suka haɗu dukansu rai bakwai a cikin gida. Aka zo aka kashe su. Wa'innan tsinannu ba ta gari suka zo suka kashe su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wannan al'amari kwata-kwata bai yi daɗi ba, ya jefa dubbannin al'umma cikin jimami. Mutanen da dama sun kwana suna raɗaɗi a cikin zuciyarsu, inda wasu ke ganin cewa idan an kama su ma kamata 'yan sanda su yi bypass ɗinsu, 'yan sanda su kai da kai su ɗan ba wa matasa ko da awa 1 ne ko kuma mintuna 30 a ɗauki mataki a kansu kafin 'yan sanda su shiga magana. Domin wasu suna ganin cewa ko da ma an gurfanar da su a gaban kotu, da ƙarshe za ka samu hukumar ta shigo maganan, ka ji an ce ka haƙƙi, ka ji an ce kaza, ka ji wasu lokutan ma ka ji an sake su, wasu lokutan kuma ka ji an bar su ma a gidan yari ba tare da yanke musu hukuncin kisa ba. Shi yasa mutane da dama ke ci gaba da takaici akan cewa su takaicin su matasan unguwa ya kamata a ce su ne ya kamata Allah ya ba su nasara, a ce sun samu damar nasarar kama su, domin sun san idan suka tafi hannun jami'an tsaro ba fa lalle ba ne a yanke hukuncin da zai yi wa matasa daɗi.